هداكم ولعلكم تشكرون.
Nan malam ya ce wa amma allazina la yastati'una sawma albattata likibarin aw maradin la yurja bur'uhu fala sabila lahum lis-sawm wa yundabu fi haqqihim al-fidya faqat. Amma wa'anda ba su iya azumi saboda tsuha, kwata-kwata an gamsu da yanke ba su iya azumi, su mutum ne ya tsuha ya manyanta, namiji ko mace, an gane, ya kai sadda gaskiya bai iya azumi saboda manyanci ko kuma saboda rashin lahiya da ba a tsammanin warkewa. Ba wai tsuha ya yi ba, amma shi da rashin lahiya, wataƙila ƙishirwa gare shi, bai iya minti 30 ko awa bai sha ruwa ba, kuma an yi an yi an yi an yi ba magani, ko kuma a wata rashin lahiya yana da ulcer ta mai nauyi, an ta magani, in ya ɗauki azumi akwai matsala, ko shi da suga ko wasu rashin lahiyoyin da su riga sun shiga jikin shi, ko yana da ma ciwon AIDS wanda ya kai mishi nauyin da an gamsu da wannan ba zai iya azumi ba. An gane wannan? To malam ya ce ga su ga haƙƙinsu, abinda ake so shine kullum su ciyar. Duran da an kai azumi yau muna 19, su kuma suna masu ciyawa ta 19, kullum su ciyar da miskini guda, kowannen su kullum ya ciyar da miskini. Thumma bayyana al-ayyam al-ma'duda, can da Allah madaukakin sarki ya ce ayyaman ma'dudat, kwanuka ƙididdigaggu. To menene su? Sai ce shahrur Ramadan, shine watan Ramadan, allazi unzila fihi al-Qur'an, wannan wanda an ka saukar da babban littafi Alqur'ani a cikin shi. Wato wannan wata ya ishe Ramadan girma da daraja, ya kasance shine watan da an ka saukar da wannan littafi mai tsarki a cikin shi. Ya ishe Alqur'ani daraja ya zamo shine littafin da an ka saukan ma manzo na ƙarshe sallallahu alaihi wasallam. Ya ishe Alqur'ani daraja a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babban mu'jizar da aka gare shi ita ce Alqur'ani. Duk wata mu'jiza na kecewa wata ko ɓuɓɓugowar ruwa ga hannun shi ko wani abu magana da dabbobi da abun da ya kama da wannan, ko kama shaidani aljani da ya ɗaure cikin masallaci, duk wannan mu'jizar bata kai ga mu'jiza ta Alƙur'ani ba. Da sun kace ya ba su aya, sai Allah ya ce awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim. Bai ishe su aya ba in suna bida aya, ga littafi nan mun saukan maka yana ana karanta shi a kansu. Littafin da tsawon shekarun nan ba ka karanta kai cewa kai in ga hukunce hukunce an bayyayin su, wallahi ƙarya ne, kullum daidai yake da zamani. Sannan na biyu, in ka kwana karatun shi, kayi na karatun shi bai gundurarka. Amma in ba Alƙur'ani ba, duk abin da ka kwana karatu yau, kai ne karatu yau, gobe kai shi, jibi kai shi, ba ka koson gani ne. In ka zo ga makaranta, in kana so ku tambayi malamai masu karantawa, idan aka kawo waƙa ga makaranta, komi daɗinta da an bata lokaci ɓacewa za ce. Wata rana nan wani malami ana koya ma wasu yara nan waƙa, sai can malam ka ce a su ba a musu, ya kamata a koya ma yaran su. Abun zabban da sun ce a ce a koya musu, sun ce faɗa maka na sai ce an ce in ka ba lokaci waƙa gaba ɗaya ɓacewa za ta. Sai shi na mamaki, da an ka ɗan ɗauki lokaci sai ga shi waƙa ta ce kaga abun garin ce ai kai Alƙur'ani ɗaya ka tsaya. Duk wani shirme wallahi, duk wanda ka ji ana yi ne ana jin daɗi, to da ka ba shi lokaci za ka ji kawai kowa ya bayyayin shi. Duk wani mawaƙin da za ka ji ana yayin waƙa ta duniya, da ka ba da lokaci da an kuna sai ce kai to Allah ya ta ga ka tana ce ba ta koda da ka ɗauko irin su Michael Jackson can da an ka yayi 80s, waƙa shi ta Thriller, duk koron da ka bi matashi za ka ga kawai yana taya shi Thriller, zanzaron shi ma Thriller. Ina fata an gane, kawai da ka gan shi kawai shi Jackson Jackson. Sun zo na Jackson da waƙoƙin shi gaba sun zamo ko sauran su ba yi Whitney mine ne sun mawaƙin nan ta Turai ta mutu, Whitney Houston take ko mine ne, za ka ji waƙoƙin su lokacin nan in kana saurare su Bob Marley, to an bayayin su duniya. Yanzu in ka kira yaro ka kunna mai ɗan ana ce yana waƙa, bai ma gane abin da ana cika nuyi wallahi. Hausan ma yaro bai gane ba. An gane Hausar. Haka ɗan ƙwairo, ka kunna ma yaro waƙoƙin ɗan ƙwairo yanzu matashi bai zai ji kai wannan ai an bayayin su yanzu bina Rarara ka tashi kawai kunna mai Rarara, shi ma an ka ƙara gaba za ka zuku Rararan ya ɓace. So amma shi Alƙur'ani in yanzu an hakunna shi ka ji Husari kamar yau yake da rai, in ka ji Ali Abdullah Jabir kamar yau yake da rai, in ka ji Abdul Basit kamar yau yake da rai, ina fata an gane, in ka ji Tablawi kamar yau yake da rai, in ka ji Mahmudul Banna kamar yau yake da rai, ga su Min Shawi nan da sauransu. Za ka ji annan malaman da sun yi shekaru da yawa, matasan da ka sauraren su suna kokoyon karatunsu ba a kowa haye su ba sadda an kai su. Kai wallahi wani ko uwa ce ba a yawa ba, Ina fata an gane Hausa ta, sadda an ka yi su, amma har yanzu su ne. Inda za ka kunna za ka ji su ne ka tashi. Saboda mi? Saboda ba wai su aka buƙata ba, a sun riƙa abin da adda tabbas ne, sai Allah ya tabbatar da su. Ku saurari Malam Abubakar Mahmudu Gumi yanzu na tafsiri, ku ji kamar yau yake. Ku saurari Ja'far, za ku Ja'far kamar yanzu yake da rai, kamar yanzu ma yake da buƙata da shi. So wannan Alƙur'ani buwaye littafi ne ɗaukakakke, in ka riƙa shi sai ka ɗaukaka. Ku diba ƙananan yara makaranta Alƙur'ani masu karantar da shi, sai ka iso ƙaramin yaro Allah ya girmama da shi a unguwarsu. Babban mace ta ce mishi malam, kaka ta ma ce, inda za a ce ta mahaifi baba ne, amma in ta gani jikinta har rawa ya kai, malaminmu ne, kuma ko aure ba shi da, amma tana jin cewa ga malaminta ya zo gidanta, tana murna, a ɗauko kaza, a ɗauko kaza, a azame kujera, war kasan wani sarki ya zo. Darajar me? Alƙur'ani. Ina fata an gane. Wa innahu lakitabun aziz. Wannan buwaye littafi ne, in kana buƙatar buwaya ka riƙa shi sai ka buwaya, ba kai za ka shi ka riƙa buwaye ne ya buwayantar da kai. Ina ba ka riƙa ɗaukakakke ne, cikin wannan ɗaukaka ka shiga ka ɗaukaka. Kuma wannan ɗaukaka ce wadda babu ƙasƙanci bayan ta abada, don ba ka yi wa ƙasa ma dama kana riƙe da shi, don shi ya riga ya buwaya, buwaya da bai yi wa ƙasa. Ina fata an gane. So Allah Maɗaukakin sarki kai muna arzikin riƙa Alƙur'ani. To watan Ramadan wannan wanda an ka sauka da Alƙur'ani a cike daga Lauhul Mahfuz zuwa sama ta duniya a cikin daren Lailatul Qadri, don Allah cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, bayan ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fil Qur'an. To a watan ne duka? Sai ce a cikin wani dare ne. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Ina fata an gane. Allah ya kira ta dare mai albarka, daren daraja. Wannan daren da an ka sauka da Alƙur'ani, Allah ka samu dace da shi ga ibada da sallah da ayyuka da addu'a duka. Allah ka samu dace da karɓawarka. Shi Alƙur'anin nan hudan shiriya ne, hadiyan mai shiryawa ne, min dalala daga bata, linnasi ga mutane, wa bayyinatin min alhuda, kuma hujjoji ne, ayoyi ne bayyananni, min alhuda daga shiriya, mimma yuhda ila alhaqi min alahkam, daga abin da ka shiryawa, ko kuma yahdi abin da ka shiryawa ila alhaqi zuwa ga gaskiya, min alahkam daga cikin hukunce hukunci. Wal furqan, kuma Alqur'ani har yanzu ayoyi ne daga cikin abin da ka rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, mimma yufarriqu bainal haqqi wal batil. To ga umurni, Allah ya ce faman shahida, duk wanda ya halarci wata shina lahiya lau, minkum daga cikinku, faman shahida minkum shahara, duk wanda ya halarci wata, faman shahida shahara, duk wanda ya halarci wata, minkum daga cikinku, falyasumhu, to ya azumce shi. Kun ji inda umarni ya daga daga can na baya zuwa wanga. Yanzu nan wurin kan ya koma wajibi akan kowa. Ina fata an gane. Duk wanda ya halarci wata, rai ne ya kai Ramadan shina lahiya lau, to falyasumhu. Al'amru, an gane ko? Umurni ne alladhi yaqtadi al-wujub, wannan wajabci ne, to ya azumce shi. Allah ka ban mu ikon azumta shi saboda kai. Amrun bi wujubi sawmi alaihi, umurni ne da wajabtuwa azumi akan shi, shi mutum musulmi. Malam ya ce wa bayyanat sunna, sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bayyanat anna awwala shahri, lalle farkon wata, ya thubutu yana tabbata, bi ru'yatil adlain, da ganin adilai guda biyu, mutanen kirki mutum biyu su ga wata, aw jama'atin mustafidatin lil hilal, ko kuma jama'a masu yawa su ga jinjirin wata, aw bi kamali Sha'ban 30, ko kuma a'a, ba amma ga wata ba, giragizai sun ruhi, amma Sha'ban ya cika 30. Idan lissahin Sha'ban ya kai 30, to shikenan gobe 1 ga watan Ramadan a tashi da azumi. Watanninmu na musulunci ba su 31, Janwari ka yin 31 da su March. An gane? Mu ba Janwari ba ne, ba Disamba ba ne. So don haka 30 Sha'bana ya kai, to gobe 1 ga watan Ramadan a tashi da shi. Wa yajibu sawm, malamin ce kuma azumi shi na wajaba ala man wasala ilaihi al-khabaru bidhalik, duk wanda labari ya kai mai na cewa an ga wata, to wajibi ne gare shi ya tashi da azumi. Wala yura'a fi dhalika matali'un nujum, ba kula da mahudayyan taurari. An gane? Ilmul falak bai shi da amfani in an ka ce wata ya kare ko kuma an ga wata. An gane wannan? So duk wanda ka buga ƙasa ga taurari ya ce tauraron ya gwada cewa sai gobe wata zai hito, alhali gashi an gani, a to za a aje fahimtar shi, a je ga gaskiyar magana shine cewa kai wata ya tsaya. To ga wani ƙarin bayani, sai malam ya ce wa biladul islami kulluha wahida, ƙasashen musulmi dukkanin ta ƙasa guda ce. Abinda malam ka nuhi wannan fahimtar malam, idan Saudiya sun kace sun ga wata, duk duniya an ga wata.
An gane wannan? Su ƙasashen musulmi shi ma laici ƙasa guda ce. Duk ƙasar da ta ga wata, hukuncin ta shahi saura. Sai Allah ya sake maimaitawa, sai ce wa man kana maridan aw ala safarin, wanda ya kasance lokacin ganin wata, lokacin da wata ya tabbata, shina marar lahiya ko akan tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra, shi ma lissahi kididdiga daga waɗansu kwanuka shiranka. Malami ce taqaddam mithluhu, irin wannan ya gabata ga ayat da ta gabata. Wa kurra, amma an maimaita shi li Allah yutawahhama naskhuhu bi ta'mimi man shahida, don kada a zaci an shahe wanga cewa wanda ya zan marar lahiya ko matahi an shahe hukuncin, saboda Allah ya ce faman shahida minkum shahra falyasum. To sai Allah ya sake maimaita cewa a'a, wannan hukuncin ba a shahe shi ba, shina nan har gobe. Duk wanda zai yi tahiya, in ya aji azumi daidai ne. Ku tsaya ku ji, a Malikiya idan gobe za ka je Kaduna, to in so ya ta waye baka aji azumi. An jiya da kyau, sai ka hawa hanya. Duk wanda zai aji azumi to ya zan ya bi ya bar gari kamin huduwa alfijir. An gane karatun nan? Ku dibo abin da suke nufi. Idan so ya ta waye ka aji azumi, sai uzuri ya gitta wanda ya kwasata da tahiya, to ya za ka yi? Ka ce za ka je Kaduna, sai ta ta fasu, kai kuma so ya ta waye ka sha shayi, ƙarfe 7 ka sha shayi, ka ɗauko jika ka sai an ka ce tahiya ta an hwasa, to ya za ka yi? Shi yasa sun ka ce a'a, Malikiya suna da saddu zari'a, ba su bari ka haɗa marami. Wanda zai aje azumi shine wanda ya fara tahiya. Sun yadda in ka bi hanya, ko da ka kai irin Zaria ko wani wuri ka ji wahala ko mota ku ta lalace, ga zahin rana ga gyara, to sun yadda ka aji. In dai kana kan tahiya ka ji lalura ka aji. Amma dai kana zaune ɗakin matarka ka yi shawara aji azumi don ɗaya gobe za ka yi tahiya, a ina fata an gane, a sai ka bi hanyar tahiya. Allah ya sa mun gane. Subhanahu wata'ala ya ce yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah na nuhin sauƙi da ku, wala yuridu bikum al-usra, Allah ba shi nuhin tsananta muku. Shi yasa ya halitta muku aje azumi lokacin rashin lahiya, shi yasa Allah ya halitta muku aje azumi lokacin tafiya, kuma shi yasa Allah ya takaitar da kwanukan azumi sun ka zamo kaɗan. Yace wali tukmilul idda, kuma don ku cika adadin kwanukan, shine idda, lissafin kwanukan wata 29 ko 30. Wali tukabbirullaha ala ma hadakum, kuma don ku girmama Allah akan shirya wadda ya muku. Ku tsaya ku ji, idan an gama azumi, abin da sunna ta karanta shine za a yi kabarbari na ambaton Allah subhanahu wataala. An gane? Kabbara za a yi ranar sallah tun daga huduwa alfijir, za a ci gaba da yin kabarbari bayyane, ba cikin ciki ba, kana Allahu akbar, Allahu akbar, a'a, Allahu akbar, Allahu akbar, ƙasa ta ɗumama da kabbara, don Allah ne ya ce in an gama azumi wala tukabbirullaha ala ma hadakum. Ina fata an gane. Kuma wannan kabbara ita za a yi har aje masallacin idi. Da kai da ɗiyanka da kun ka hito za ku je idi, za ku ci gaba da ambaton Allah bayyane. Wannan shine sunna. Ina fata an jiya da kyau. Wannan sunna ce da ke an kashe ta. Bayyane za a ci gaba da ambaton Allah. Kuma an ka je hilin idi an ka zanna, za a ci gaba da ambaton Allah bayyane. Ku tsaya ku ji, na sha faɗa muna, duk wanda ya yi sallar idi a Saudiya, wannan kabarbarin da kuke ji ana yi na idi na Saudiya, a cikin masallaci ake yin su. Mai kabbara wannan ladan shi zai miƙewa yana kabarbari da ƙarhi da lasifikokin masallaci duka, mutane suna bin shi ana kabbara duka. Ina fata an gane, ana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. In ya gaji wani ya canje shi. Suna da ladanai da yawa. Wannan shine sunna, kuma shi aka yi har liman ya shigo. An gane? Wannan da ake yi na an ka zo idi, mutane hozanna, wani ya ɗararren mai kama musu azi, biɗa ce. Wataƙila ba ku jiya ba. Biɗa ce, kowa kan ta komi girma ne, biɗa ce yake. Babu inda an ka samu wannan abun da an ka samu shine a kabarbari. A Ramaniya ba mu wa'azin Juma'a, biɗa ne. Ku tsaya faɗa muku wani abu. Tun farkon Izala malamai suka ce wannan abun biɗa ne. Aka zauna a mitin na ƙasa duka, tun ma tana haɗe wuri guda, dukkanin sun kai mafaka cewa wannan abu ba a sami shiga sunna ba. Amma dai ana ganin mutane suna cikin duhun kai, kuma masallacin Juma'a wata cibiya ce wadda ake iya isar ma mutane da saƙonni. To abin da ya kamata a ci gaba da musu wa'azi yahi, suna da ƙishirwar wa'azi, suna da tsananin buƙatuwa da shi. Ina fata an gane.
Bo sani wato ita bid'a illa gare ta komi kyawunta. Ai idan an ka samu mai wa'azin Juma'a wanda adda halshe mai hikima, mai ilimi, mai basira, sai ya zan wa'azin shi ya ɗauke hankalin mutane daga barin huɗubar liman. Alhali ita huɗuba rukuni ce daga cikin rukunin Juma'a. So ya kamata duk saƙon da za a isa ma mutane, to a ba liman dama shi haɗe shi. Don ai shi liman ba gwalamci ya zo an ka tara mutane, saƙo ne an ka zo a isa. So masallatayyan mu an ɗauke su masallatayya ne wanda ba a fasara huɗuba, ba haka ya kamata ba. Ai a faɗa ma mutane wannan saƙon ya isa gare su ya yi muhimmanci, an raya sunna bisa ga ai bid'a. Ina fata an gane wannan bayani. Wannan ita ce gaskiyar magana kawai. Ba wanda zai faɗa maka akwai hujjar yin wannan. Ai in an ka zo masallacin Idi, an aka yi kabarbari, an bi sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to duk wannan mai wa'azin da zai yin wa'azi ya bar wa'azi ne, in liman ya zo huɗuba ta yi ta game duk wannan wa'azi. Ai huɗubar liman in Idi ce zai faɗa mutane abin da a wajibinsu. An gama azumi, to ya za a yi? Yau abin nan ranar sallar layya ce, to ya za a yi? Ai zai faɗa mutane abin da ya shahi hukunce hukuncen layya ne da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza a cikin huɗubar shi. To kai da ka zo ka zanna da littafin ka, kai ma shine zaka hudi. To ba aikin da zaka hudi, bari liman ya faɗa muna. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ina fata an gane. Duk wanda ce shi da hujja ya kawo ta. Wannan bid'a ne gaskiya, abu ne mara kyau. Allah ya sa mu gane. Abinda Allah ya ce walitukabbiru walitukmilu al'iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum. Nasin Alqur'ani ba ko wata kwana, ku cika lissahi wata can, sannan kuma ku kabarbari ga Allah. Wannan shine sunna da aka yi ƙoƙari a raya su, a raya wa'annan sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku girmama Allah akan ni'imar da ya muku ta shiryar da ku ga sannai na addinin ku. Wala'allakum tashkurun, ko kwa gode ma Allah akan wannan. Kabarbari ne na godiya ga Allah subhanahu wataala. Allah samu gane. Mu je gaba. Wa idza sa'alaka ibadi anni.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
To ku ji wata hikima ta Allah. Sai malam ya ce walamma kana shahru Ramadana shahra sawmi wa shahran mubarakan yurja fihi ijabatu du'a. Lokacin da watan Ramadana ya kasance wata ne na azumi kuma wata ne mai albarka, to yurja fihi ijabatu du'a, sai zan ana ƙauna karɓa addu'a cikin wannan watan, tunda wata ne mai albarka. Ana sa rai, ana kyakkyawar fatat addu'o'in da za a yi cikin Ramadan su kasance karɓaɓɓi. To akan wannan dalilin zakarallahu tabaraka wa ta'ala jawabahu ala su'ali jama'atin lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki sai ya ambaci ansar da ya bayar ga tambayar da waɗansu mutane sun kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakiyar bayanin azumi. Sai Allah ya yanki, bai gama bayanin azumi ba sai ya yanki, sai shigo da wata aya, jumla i'tiradiyya, saboda muhimmancinta. Sai ya ambaci magana addu'a. Tambayar da sun kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce mashi aqaribun rabbuna fanunaji am ba'idun fanunadi? Shi ubangijin mu kusa yake mu gana da shi, mu yi magana cikin sirri tsakaninmu da Ubangiji, ko nesa yake sai mun daga murya? Sai Allah ya ce musu wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayan ka sun ka tambaye ka, bayina sun ka tambaye ka a kaina, inji Allah, idza aradu an yas'aluni, in sun kanin su roƙe ni, ya za su yi? To fa inni, Allah ya ce lalle ni qaribun, kusa nake, minhum, da gare su, bi ilmi, da ilimina, fa akhbirhum bi zalika, ba su labari. Allah ya ce a faɗa muna kusa yake. Bayan zama na kusa, inji Allah ya ce ujibu da'watad da'i, ina karɓa kiran mai kira, idza da'an, duk sadda ya kira ni, bi inalatihi ma sa'ala, zan bashi abin da ya nema. Wannan rahama ce ta Allah gare mu. Wallahi banda Allah babu wanda ka cewa roƙanni in baka, kuma gobe ya ce roƙanni in baka, kuma jibi ya ce roƙanni in baka, kuma gata ya ce roƙanni in baka. Gidajen hukuma da kunka isko ana sa masu tsaro, ba don ɗaya gadin lahiya wanda a ciki ba, a sai don dai a takaita mai yawan masu roƙo ne, don bai da abin da zai ba su. Ina fata an gane, bai da abin da zai ba su. Wato da yawa talaka bai san mulki ba, sai in kana kusa ga mai mulki, mai mulki ya ce zan ka zo gobe za a baka miliyan 1, sai ce ai bana dan shedi, gashi ya ce in zo in ansa. Bai san hikimar mai mulki ba. Ai hikimar mai mulki sabata juya ta ce ake yi, da haka ana dile ana son baka ne babu abin.
Sai a tawa a taja a taja a taja a taja, an ce gobe za a baka, sai a yi sati 3, wata guda, wata 3, sannan can ka samu. To ai kai ku ai hikima ce. Ai Allah ɗaya adda abun wadaci. Wa in min shay'in illa indana khaza'inu. Wallahi babu wani abu, inji Allah, babu wani abu face a wurin mu akwai taskoki ne. In ka ga mun sauka da ɗan kaɗan, hikima ce kai. Wa ma nazalahu illa bi qadarin ma'lum. Sannan abin da yasa Allah ya ce muna bai zuba muna arziki don ɗaya kan mu yi ɓanna. Walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard. Da Allah ya ishi ishi ya zuba arziki, kowa ba matsala, ba rashin lahiya, ba bakin ciki, ga abinci, ga wadata, ga sanyi, ba zahi, ba sauro, ba ƙiyya, ba ƙwarƙwata, ba tashin hankali a ce matsalar rashin zaman lahiya. Ka kwana duk inda ka so, ka tashi duk inda ka so, ai ta'addanci zai. Ai ɗan talauci ne da kwa gani shi ta kama wani burki, wallahi da yanzu ya kai inda ba a tsammani, gudun da za shi hela. Don wani in ya ji mota ta wuce ana dum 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 dum, sai ce ah, bala'i kai, eh, raɓe ki cikin raɓa yake. Ai mu ma kai Allah dai kawo lokaci. Bai ma haɗu ko lokacin mi ba, ya haɗu mudafin, bai ko haɗu mudafin ilaihi ba, saboda ɗaya tsaba an gane bai ce ko lokaci, Allah dai kawo lokaci. To lokacin mi, wato saboda ma tsaba kawai Allah shi ma dai jiran ya kai, shi ma wallahi haka zai biyo wa anguwa ana ji ne shi ma dididin dididin, sai Allah shi hana mai. Ko da lokacin da ya zuwa ya yi hankali, sai Allah ya bashi. Maimakon a ji shi yana din din din, sai a rinka jin Manshawi, Husari, Sudai, Shuraim, Huzaifi suna tashi cikin mota ta kun ga wanga shi ya arziki. An kawo mai arzikin cikin lokaci amma na hankali. Amma da an baya shi can yana cikin lokacin ƙurciya, to da haukar da za a yi ba kaɗan bace. Ina fata an gane. To Ubangiji dukkan roƙai sai ya baka. In bai nuhin baka, to bai baka ikon roƙo ne. Amma dukkan roƙai sai ya baka. Kuma in abun da haka biɗa can, tun yanzu aka biɗa shi. ‘Yan uwa matasa, an gane, wanda bai da mata, yana son gida, yana son yi kaza, to tun shi na ƙarami zai ci gaba da roƙon Allah wannan buƙata. Duk abun da haka so gaba, yanzu aka ci gaba da roƙon Allah. In ya yi nuhin baka, zai baka ikon ci gaba da roƙo ne. In bai yi nuhin baka ba, shi kenan sai hana maka roƙo ne. Da ka fa inni qaribun ujibu da'watad da'i, ina karɓa kiran mai kira, idza da'ani, duk sai da kiran. Kuma wallahi wannan alƙawali ne tabbatacce, don wanda ya faɗe shi babu wanda ya hishi, ko ma ya kai shi cika alƙawali. Wa man awfa bi ahdihi min Allah. Allah bai huɗu magana ya zan wasa ya kai. Don haka duk abun da ka roƙi Allah, wallahi sai ya baka. In ka gaba ka sami bayan hankuri, wallahi abun nan yana nan tafi in Allah ya so. Wannan ita ce gaskiyar magana. Don haka Allah ka karɓi addu'o'inmu, Allah ka ba mu ikon roƙonka dare da rana, kuma Allah ka yi muna muwafaƙa da karɓawarka. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ina karɓa kiran mai kira duk sadda kira ni, bi inalatihi ma sa'ala, da bashi abin da ya roƙa. Falyastajibu li, su biɗi karɓawa ta, su biɗi karɓa na abin nan, an gane, bi ta'ati, da mini da'a. Ni abin da nake nema su yi aikin da in sun kai shi, ni ko zan karɓa musu addu'a su. A gabatar da cin halatta, a gabatar da yabo ga Allah, a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan a roƙi Allah cikin kaskantar da kai. In an kai sujuda a roƙi Allah, in an kai duk inda kai, in ka gama sallar farilla lokaci ne karɓa addu'a. Duk bayan sallar farilla lokaci ne karɓa addu'a, yana cikin lokaci mai muhimmanci. Don haka mu roƙi Allah ba dare ba rana, musamman ga mu cikin watan Ramadan. Wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni, su dawama kan imani, la'allahum yarshudun. Haƙiƙa ne su in sun kai haka ne za su shirya. Malam ya ce wa rushudu, abin da a shirya, huwa salahu, shine kyautatuwa, ka zan na ƙwarai. Ku diba ku gani wa wata hasara ga duk wanda ba na ƙwarai ba. Duk sanda an ka zo tahiya sai an ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, amincin Allah shi tabbata gare mu da bayan Allah na ƙwarai. Wallahi in baka cikin na ƙwarai, duk addu'o'in nan kai ba da kai ba. Ba sallah bai aka gaini ba, to ko wanda bai nafila in yana sallah bai sai ya tahiya guda nawa har zai ba ma guda bai zai yi ba. Don sallah azhar da sallar magariba, sorry, azhar, la'asar, magariba, isha, tahiya biyu ga kowace su. Kun ga akalla tahiya tara. Kuma ga kowace tahiya sai ka ce amincin Allah ya tabbata gare mu da bayan Allah na ƙwarai, sai an musu addu'a. Ni in yi, kai kai, duk duniyar musulmi sai an mu bayan Allah na ƙwarai addu'a, kuma a ce kai addu'o'in kai wani kai ba da kai ba cikin su. Ina ganin ku ai ko ta yini guda ka rasa ai kai hasara. Kuma kai da kana cewa amincin Allah ya tabbata gare mu da bayan Allah na ƙwarai, alhali kai ba kama cikin su. Wannan kadai ya ishi bakin ciki ga duk wanda ya kasance bai cikin bayan Allah as-salihin. Allah ka sa mu cikin su. To shi aka ce ma shiryayyun bayi su ne as-salihin.
Allah ka sa muna cikin su. Sai ya ce huwa khilaful ghayyi wa dalal. Zama na ƙwarai shari'a ita ce kishiyar halaka da kuma bata. Duk wanda ya zamo shiryayye to yana bisa ga hanya daidaitatta, kishiyar wannan hanya dan uwa ne wanda a cikin wancan shine batacce halakake. Mu je gaba. Akwai lokaci da za mu karanta wannan aya? Mu je kai. To mu je minti 5.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
Kai. Aran wannan aya tana da tsawo. Ashe ni aza bakin nan take. Ita ce hau wani shahi. Sai inda mutane sun ce mu karanta, ni na son mu karanta. To. Ban ji ba? Sunna ce don halifa na ƙwarya shi ya ƙirƙire shi, Uthman ya ƙirƙire shi. Eh, tsaya ka ji, a lokacin nan babu lasifika, shi yasa aka zo aka kasuwa don 'yan kasuwa. Uthman duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. An gane? Shi yasa ka ga ƙasashen musulmi na duniya sun ka je akai. A Saudiya har gobe ko je shi sun kai. Ko je masallacin harami na Makka ni ina zan ina kallon su. Sai da sun kai kira na farko sannan sun kai na biyu. So haka idan Uthman ya kirkire shi daidai ne, sai zamo sunna tun daga sadda kirkire shi. Uthman yakan yi shi bayan rana ta yi zawali. Bayan rana ta yi zawali. Ok, ana yin shi kamin lokacin sallah. A'a, ai tsaya ka ja, ana yin kira ne bayan rana ta yi zawali. Za a yi na biyu bayan liman ya hau mimbari. An gane? Sai liman ya zanna bisa mimbari, sannan za a yi kira na biyu. Wannan shine daidai. Ok, ba wasu tambayar ba. Wataƙila cikin bayani na za su ji abin da yake cewa kira na farko da ake yi an ce bid'a ne, cewa bid'a ba ne domin Uthman radiyallahu anhu shi kirkire shi. Ina fata an gane. So duk abin da Uthman ya kirkira ba a ce mishi bid'a. An gane kiran sallar Juma'a. An gane wanda ake na farko.
Magana azumi. Idan mutum ya tashi kai tsafe, zai tashi fita kenan. To daga nan yana fara cin abinci.
Idan mutum ya tashi ya te tsahe yana iya fara ci abinci, wato ya matsa shi aji azumin. Ai Allah ya ce wa an tasumu khairul lakum. Wataƙila idan muka karanta aya mai zuwa ko kuma aya da ta gabata ma, za a ji cewa a cikin tahiyyar ma wanda ya azumi an yi son shi. Ina fata an gane. Duk da ya inganta idan wurin yaƙi ne an yi son aji azumi. Wurin tahiya har gobe shari'a ta yarda a aji azumi har gobe. Ba ko cikin mota ba ko cikin jirgin sama za ka hawa. Shari'a ta yarda a aji azumi domin sauƙi ne, ai Allah ya san abin da zai halitta. Ina fata an gane. So don haka in mutum aji azumi har gobe bai yi laifi ba. Sannan wanda ya azumi wurin tahiya kuma bai yi laifi ba. Sahabi ya ce mun kasance muna tahiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikinmu akwai wanda suke azumi, akwai wanda sun ka aje, kuma babu wanda ya aibanta wani. Mai aje, sorry, wanda ya aje azumin bai aibanta mai azumi ba, mai azumi bai aibanta kuma wancan. Ina fata an gane. So wannan duka daidai ne, sauƙi ne. Malam Lawali, na'am. Eh. Eh. Ai ce ni cewa ni bid'a ne. An gane? Ku tsaya ku ji. Ai ce muku ne ƙungiyar Izala tun farkonta sun zanna sun yarda da cewa wani abun bid'a ne. Sun yarda da cewa ba daidai ba ne, illa dai ga hujjar da sun ka bayar na cewa mutane suna cikin jahilci, suna da ƙishirwar wa'azi, a ci gaba da yi. So yanzu shekarun gada an ya kamata a ce an bar shi. Wannan fahimta ta ce, in akwai wanda adda wata hujja ya kawo kuma sai mu koma kanta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ina roƙo Allah sa mu karatun albarka. Bukatocin mu na alkhairi, Allah kai ka biya, Allah ka biya su. Ibadar da muke yi ta azumi, Allah ka karɓa muna, da sallolin mu da dukkan ayyukan mu na da'a. Allah ka biya addu'o'in mu. Ubangijin mu ya Allah, wannan wata da ake ciki mai alhorma, Allah ka ga halin da muke ciki a jihar mu ta Zamfara na kashe-kashen mutane. Allah ka kawo mana sauƙin wannan musiba. Allah ka kawo mana aminci a jihar mu ta Zamfara. Allah ka kawo mana abinci a jihar mu ta Zamfara. Halin da 'yan mu suke ciki a cikin ƙauyuka na bala'o'a da musiba na kashe-kashe, Allah ka kawo mu sauƙi. Mu ko a gari 'yan kasuwan mu, Allah ka san halin da suke ciki, Allah ka kawo musu mafita ta alkhairi. Allah ka sa mu kasuwancin mu albarka. Ma'aikatan mu, Allah ka musu kyakkyawan jagoranci. Matasan mu, Allah ka taimake su. Allah Ubangiji, kowannen mu Ka san buƙatar shi alkhairi, Allah kai ka biya, Allah ka biya bukatocin mu alkhairi. Allah ka ciyar da mu, Allah ka kyautatar da abincin mu, Allah ka hore cikin sauƙi, Allah ka tuhatar da mu, Allah ka kyautatar da suturan mu, Allah ka hore ta cikin sauƙi, Allah ka rilwantar da wurin zaman mu, ka kyautatar da abin hawan mu, ka sauke abin laluran mu. Wanda ke da fargaba abin da zai ɗinke sallah, Allah ka hore mai cikin sauƙi. Mai fargaba abin buɗe baki, Allah ka baya cikin sauƙi. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya. 'Yan makarantar mu Allah ka taimake su. Allah ka ba matasan mu ayyukan yi. Dattawan mu Allah ka ƙara musu lafiya. Allah ka ƙara musu lafiya. Allah ka ƙara musu lafiya. Mu duka Allah ka mun kyakkyawan ƙarshe. Allah Ubangiji ka 'yantar da mu daga wuta. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika Allahumma min sakhatika wa minan nar. Allahumma kfina ma ahamana min umuri dunya wal akhirah. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad وعلى آله وأصحابه وذريته وآل بيته ما تعاقبت الليالي والأيام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.